Wanda suke yin khuruji ga shugaba sun kasu kashi uku. Akwai qutta'u tariq, akwai bugatu, akwai khawarij. Dukkan sun ɗauki makami akan shugaba, ba kuma kowanne sun yi fito na fito da shugaba da makami. Kaga aikin su iri ɗaya ne ko? Amma kuma niyyar kowa daga su ta bambanta, don haka nan sunansu ya bambanta, hukunci su ma ya bambanta su da niyyarsu. Wancan kuɗawa ɗari ɗin su sun fito suna yaƙan hukuma, gwamnati da makami, ba su da wani tawili sa'i illa su kashe mutane, su kwashe dukiya, su kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. Kuma wa'annan mutanen Sokoto, Zamfara, Kaduna, Birnin Gwari, ina ne ko da Naija duka ake su ake kira kuɗawa ɗari su ba su da wani tawili, su ba su kafa kowa a cikinmu ba, ba suna faɗa akan dalilin na shari'a ba ne illa su ƙwace dukiyarmu, su kashe mu, su ci mutuncinmu, su ke mutuncin matanmu. Su ake kira ainihin kuɗawa ɗari wannan wanda ba kan su khawarija ba, amma da sun yi khuruji, sun yi khuruji, amma ba khawarija ba ne su. Aikin su khuruji ne, amma sunansu ba khawarija ba, sunansu kuɗawa ɗari. An fahimci wannan? Na biyun su kuma su ne bugatu, waɗanda suka yi fito na fito da shugaban ɗaukar makami, suna da tawili sa'iki, tawili halattaccen tawili, suna da kuwa, suna da mani'a, kuma ba su kafin kowa ba, ba su halatta jinin kowa ba da dukiyar mutane. Su ne sun ce ba su yadda da wannan shugaban ba, ya sauka kawai. Wani ana kasa bugatu, wani shi wannan ya auku a zamanin baya can. Wanda aka fi kawo misalin shi wanda ya shahara shine Fitnat bin Ash'as. Ibn Ash'as, Abdurrahman bin Ash'as, wanda ya tawaye ga Abdul Malik bin Marwan rashin jagorancin Hajjaj bin Yusuf. A yasan isa ago da kuma manyan malamai tabi'ai sun shiga cikin wannan rundunar na yi wa Hajjaj tawaye, irin su Imam Sha'abi da ire-irensu, kuma an kashe manyan malamai da yawa a ciki, ba wanda ya kira su khawarijawa, bugatu ne. An bin wannan ko ba khawarijawa ba ne su, ma wanda suka yi kuskure ne kuma laifi ne, ha ba khawarijawa ba ne su. To sai na khawar na uku su ne khawarijawa ke. Sun ɗauki makami akan shugaba, sun kafuta shugaba, sun kafuta talakawa, sun halatta jinin musulmi da dukiyar musulmi da matan musulmi. Wannan khawarijawa ake kiransu. Amma duk waɗannan ukun nan duk laifi ne, sai dai sunan ne da hukunci ya bambanta. Amma nan sunan da hukunci ya bambanta daga kakan wancan ƙoƙarin da hukuncin su an kama kashe su ake, kashe su ake yi su wancan ƙoƙarin. Idan kuma ɗayansu ya tuba ya kawo kanshi kafin a kama shi, duk wani hukunci na Allah ne Allah ya ce a musu. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu. Hukuncin Allah kenan ko ba za a musu. Amma idan sun kashe wani, dangi suka ce sai a ɗauki musu hukunci, za a kashe shi. In ya ƙwace dukkan wani sai ya biya. Amma da wancan hukunci ba za a yi ba hukunci. Daga in ba wanda ya fito ya ce a ɗaukan mashi hukunci a kashe ɗan uwan shi, ya ƙwace dukiyar shi, shikenan sai su da rayuwar shi. Su ko bugatu ba ma a yaƙansu asalin farko, sai an nuna musu, jawo su ciki, a lallashe su. Wanda aka jiwa ciwo ba a ƙarasa shi, amma wannan ba ni da an bai ciwo ina da sauran a ƙarasa shi ya halatta. Masu wanda ba a ƙarasa ba, ba a kwashe dukiyarsu a ɗan ganima, in sun gudu ba a su, ba su da wannan. Su ko khawarijawa kisan su ake yi, irin kisan za a adawa, haka manzo Allah ya ce da in adraktum la aqtulannahu qatla adi, haka zama su. A ga duk haka wani suka kawo wannan wancan hukuncin su da sunayen su, haka kowane nasu yake da ake.
Da mun yi bayani a baya ko?